Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 25. Gani yake yi ne kamar zaka wahalar masa da kanwa, shi yasa kuma gani yake yi baka dace da ita ba, kamar zaka wahalar masa da ita sosai. Zan bashi mamaki kuwa, shi zan fara kira na ce ya zo ya raka mu asibiti idan na yi ma kanwar tasa ciki. Lallai ma kai ko ba fa kai ma da hankali wallahi Aryan, na fahimta. To Allah ya zafafa da yawa, ni kuma da gaske nake ba wasa nake ba, yadda muka yi ta rigima akan ta da yarinta shi yake so mu dora. Ya manta ko a daɗin ma ni nake yin nasara saboda ni take zaɓa akan shi. Lallai na fahimce ka, wallahi da gaske nake yi, amma dai baka mini kara, nunawa kake yi, ni fa wani lokacin ma ko ƴar kunya ta ma baka ji. Yanzu da ya haushin Muhammad takwaranka zaka huce shi akan Haidar kenan, duk su je can su karata. Yanzu duk ba wannan ba, yadda za a shawo kan Abi ya amince kawai ake nema. Lami ya ce kafin mu koma an jima za a fara masa maganar, idan ya taso sai mu je, idan ya so sai mu je mu masa muma da maganar. Okay, to shikenan mu je mu. Shi yasa nake bin komai a sannu, saboda hakan shine kadai daidai. Shi yasa nake so mu bi komai a tsare kamar yadda dai Lami ɗan ya faɗa. To insha Allah komai zai zama normal. Ka fara babbar magana ai dole a yi abin da ya dace. Kar a yi ma, ya ce yana murmushi, shi kansa maganar tashi ta bashi dariya. Fada sosai Abi yake wa Lamido, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, tun da ya same shi da maganar zuwan nasu da kuma maganar Raihana ya saka masa full stop dan baya son zancen ma. Da kyar aka samu yayi shiru da faɗan, ya zauna yana huci. Kira min ita maza, idan ba ta da hankali ni ina da shi, idan kuma za ku nuna mini iyaka ta ne to shikenan. Ba haka ba ne ba Abi, suna son junansu ne wallahi, kuma mu ma farin cikin ta muke nema. Kana nufin na ɗauke ta na kai ta gidan nan? Kana da hankali kuwa Lamido? Ko dai girman ne kawai baka da hankali ban sani ba. A'a, Allah ya huci zuciyarka, kai haƙuri daɗi. Sawaya ka kira ta ta zo maza maza ta same ni akan wannan maganar, zan yi mummunan sabawa da kowa wallahi, har da kai din kuwa. Ayi haƙuri Abi, kanwata ki zo, Abi na son ganin ki. Tunda ita shashasha ce bata da hankali, mutumin ya wulaƙanta ku ya kore ku daga gida ya ƙwace muku komai shine dan rashin hankali. Zaka ɗauki kanwarka ka kai ta gida ta yi rayuwar aure, lallai kuwa sannan ka. Shigowa ta yi kamar munafuka, ta zauna daga bakin ƙofa ta gaida abin, ya amsa ciki ciki, sannan ya ce so nake ki fitar da miji, idan kuma babu kowa ni zan zaba miki mijin, sati ɗaya kuma yayi yawa na ɗaura miki aure. Da ki saka ni a ɓacin rai ƙwara ki na ɗan lokaci ne. Abi dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina da wanda nake so. Ƙarya ne, ba yaron nan Aryan kike so ba, kin ɗauka ban sani ba, bayan ni da ke mun yi magana na gaya miki bana so amma baki ji ba, shine kika ci gaba da kula shi har yayanki yana da bakin zuwa yi min magana, bayan duk abin da ya faru da shi ne aka yi komai. Abi dan Allah ka yi haƙuri, ta faɗa muryar tana rawa dan har ta so mu kuka ma. Na ji wa kike so to yanzu babu kowa har Aryan ɗin shiru ta yi. Ya ƙara maimaitawa amma bata yi magana ba sai kuka da take ta faman yi. Kira mun Muhammad ya zo maza maza yanzu. Tashi yayi zai fita, Abi ya ce baka da namba shi ne, ka kira shi mana. Dawowa ya zauna ya kira Muhammad din ya ce ya zo, ko minti ɗaya ba a yi ba sai gashi ya durƙusa ya gaida abin. Kana son Raihana? Kwarai da gaske, ya dago da sauri. Da gaske kake kana son ta zaka aure ta kuma? Eh Abi, shikenan zan kira Alhaji Kabir dan mu yi magana. Na baka Raihana, ran da sati ɗaya zan ɗaura muku aure. Wani irin kamewa Lami da yi saboda yadda maganar ta bige shi, aure kuma aure a sati ɗaya. Juya yayi da sauri ya kalli wajen da Raihana take zaune ta cusa kanta a tsakanin kafafuwanta tana kuka sosai duk da ba a jin sautin kukan nata. Sake mai da kallonsa kan Abi yayi sai ya hangi tsananin tashin hankali da damuwa cike a idonsa. Yanayinsa ya nuna irin na wanda yake tsoron wani abu wanda ya sha matuƙar wahalarsa. Sauke kansa ƙasa yayi dan bai san me zai ce masa ba. Ku tashi ku bani waje, ya ce yana zama cikin kujerun falon. Muhammad ne ya fara ficewa da sauri sai Lamido da ya kama hannun Raihana ya miƙar da ita don ko motsi ta kasa yi, suka fita a tare. Abin ya bi shi da kallo. Me yasa soyayya za ta yi masa haka? Me yasa a duk faɗin duniyar nan za ta rasa wanda za ta so sai ɗan gidan mutumin da yake jin baya burin zama inuwa ɗaya da shi, balle har wani abu ya haɗa shi da shi. Mutumin da ya ruguza masa rayuwa ya lalata masa komai, ya gwammace yi mata auren. Ya san dole dole za ta haƙura ta zauna wata rana tunda shi ma Muhammad ɗin ba shi da makusa ko kaɗan. Sannan aƙalla shi ne na gida, kuma shi na gida ne, duk da a ƙasan zuciyarsa yana cike da tausayinta amma kuma ba zai bari ta cutar da kanta ba. Dama musulunci shi ya bawa damar ya zaba mata miji a yanzu, don haka zai iya bakin kokarinsa wajen ganin bai bar ta ta cutar da kanta ba. Dada na zaune suka shigo, ta miƙe da sauri don dama tunda ta ji kiran nan ta san ba lafiya ba. Menene ya faru? Ita da Abi ne, laifin me ta yi masa? Maganar Aryan ce dai, ya ce shi ba zai bashi ba. Har ma ya sanar da Muhammad ya shirya a sati mai zuwa za a ɗaura masa aure. Salati Dada ta rafka tana riƙe da hannun Raihana da take kuka wiwi. Anya wannan hukuncin kuwa, anya Ibrahim sai haƙuri, na san ba lallai ya sauko ba tun da yi wannan hawan.
Kowa ya san ba a kyauta masa ba, kuma yana da right ɗin da zai yi fushi, amma ya za a yi da hukuncin Allah? Rabo fa kisa yake yi fa, wallahi har lahira rabo yake kashe mutum. Bari na je masallaci, na ji ana kiran sallah. Ya juya ya fita, riƙe da hannun Raihana suka wuce ɗakin ta. Tana zuwa ta kwanta a gadon ragwab, ta ci gaba da gurshekin kukanta. Wallahi da bana son shi, wallahi bana son shi ko kaɗan, zan mutu idan aka ɗaura mana aure da shi. Rufe bakin ki yi shiru, zan tursa Salami da lalle ya hana shi abin da yake niyya, idan kuwa yaƙi ni zan san ta inda zan bullo masa. Ita ma Maimunan zan kira ta, zan ce ta bawa Muhammad haƙuri, yayi haƙuri dan ba a aure a haka, ba zai yiwu ba. Dan Allah da kake bari a yi min auren dole, wallahi bana son shi. Daina kuka to, ba sati ɗaya ya ce ba, barni da su. Share hawayenta ta yi a take, tana ƙoƙarin ta kuma share wasu, amma sam ya ki tsayawa hawayen. Da ta share sai wani ya kuma zubowa. Ana kiran sallar magariba suka shigo unguwar, ba su ƙaraso gidan ba, suka tsaya a masallacin kan layin suka fara yin sallah, sannan suka nufo gidan. A ƙofar gidan suka tsaya, kamar ya kira Lami da ya ce masa sun ƙaraso, amma bai ɗaga ba. Suna nan a tsaye sai ga sun da daga masallaci tare da Abi da Babba Sadiq da shi ma shigowarsa kenan ya tsaya sallar. Abi bai lura da su ba ya shige gidan, sai Lamido da Sadiq suka ƙaraso wajen su suka gaisa da Sadiq din, sannan Lamido ya ce su shigo gidan. Duk da yana cike da tsoro da taraddadin irin karɓar da abin zai yi musu, amma kuma ba zai ce kar su shigo ba. Dole dai za su shigo din su gan shi tunda suna tafi da saƙon daɗi. Ya zauna kenan yana son kiran mijin Adda Maimuna, sai ga su sun shigo da sallama, Lami ɗin na jagorantar su. Suka zube a tsakiyar falon nasa cikin girmamawa suka gaishe shi. Ajiye wayar yayi ya fasa kiran, ya amsa gaisuwar tasa babu yabo babu fallasa. Kamal ne ya dan sake risinawa ya mika masa envelope ɗin da daɗi ya ba su, sannan ya ce daɗi ne ya ce mu kawo maka wannan saƙon, jibi za su tashi idan Allah ya dawo. Idan ya dawo insha Allah zai zo takanas har gida ku yi magana. Menene a ciki? Sako ne da ya ce idan ka duba zaka gani. Oke, karɓi Lamido. Ka miƙa min shi cikin ɗaki ka saka shi ƙasan durowa. Ko na buɗe maka ka gani? A'a, ka yi abin da na ce da kai kawai. Oke, ya tashi ya shige ya kai masa ya saka inda ya ce, sannan ya dawo. Still dai Kamal ɗin ne ya sake yin magana akan abin da ya kawo su na biyu. Abi na jinsa sarai sai da ya gama sannan ya ce sai dai ku yi haƙuri, Raihana dai na riga na yi mata miji. Sati ɗaya ya rage ya ɗaura auren, sai kuma me yake tafa da ku? Shiru suka yi gaba ɗaya tamkar ruwa ya cinye su. Aryan da ya rasa wace duniyar yake saboda yadda ya ji tana juyawa da shi, ga wani irin abu da ya zo nan da nan ya tokare masa a makoshi. Zufa ce ta shiga karyo masa ta ko'ina da wani irin faɗuwar gaba. Akwai wani abun ne kuma? Babu komai Alhaji, mun gode, Allah ya ƙara girma. Amin. Na shiga ciki, idan kun gama ku gaida gida. Ya miƙe ya shigewarsa ya bar sa a wajen. Mu je falon can mu yi magana kamar Lami ya ce bayan tashin abban. Aryan ne ya fara miƙewa ya fice da sauri, sai suka bi bayansa su ma. Zuciyarsa ce take yi masa zafin gaske irin wadda bata taɓa yi masa ba, ga wani irin ciwo da take masa irin wanda yake fama a duk lokacin da ya rasa abu mai muhimmanci a rayuwarsa. Niyyarsa kawai ya fice daga gidan ya bar garin ma baki ɗaya a daren nan, a yadda yake jin komai zai iya faruwa. Amma sai Kamal yayi saurin tare shi ya ce su tsaya su yi magana dan Allah. Bai iya buɗe baki ya amsa ba, sai bansa kawai da yayi ciki wanda ya tabbatar sai dai ya zauna kawai dan bai zai gane abin da suke cewa ba. A tsaye ya tsaya bayan duk sun zauna, Lami da ya kira Sadiq a waya ya ce ya zo, sannan ya ce da Aryan din ya zauna dan Allah. Bai yi magana ba ya je ya zauna ya dafe kansa kawai. Sadiq din ne ya shigo ya zauna a gefen Kamar yana kallon Lamido. Wai me yake faruwa ne? Yanzu nake samun labari a cikin gida wajen Dada. Ga Raihana can kuka kawai take yi wallahi. Da sauri Aryan ya dago dan bai yi tunanin a ce masa tana kuka ba. Ya ɗauka ma abin da ya faru da izinin ta ne ko kuma da yardar ta, kenan auren dole za su yi mata saboda kawai laifin da shi ba shi ne ya aikata shi ba, idan aka duba ma yana cikin waɗanda abin ya shafa. Wallahi Sadiq, issue ne babba wannan, ka san haka kawai Abi baya fushi, kuma ko da ma yayi baya lasting, amma akan maganar nan wallahi baka gani kaina yadda yayi min kace kace ba, sannan ya yanke hukuncin nan. Subhanallahi, abin yayi tsamari haka. Gaskiya ni wallahi ka san ni ban sani ba, rashin zaman da bana yi komai ban san ana yin shi ba, amma yanzu yaya za a yi? Baka ganin mu sake samun sa dai da maganar? A yanzu da ba zai yarda ba wallahi, ina ganin mu bari zuwa da safe ko? Kamal ya ce eh, hakan za a yi, amma please Aryan ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai wuce. Sha'anin aure dole sai an yi irin wannan dama. No, ba komai, ya ce kamar har zuciyarsa haka ne. Nan kuwa abin da yake ji yayi tsanani sosai. Oga, bari mu wuce, za mu yi waya kawai. A tare suka tashi suka fita, Lami da ya tsayar da su ta hanyar kiran Aryan din, please ina zuwa. Tsayawa suka yi, ya bi ƙofar cikin gidan ya shiga ciki ya wuce kai tsaye ɗakin Raihana. Har a sannan bata daina kukan ba. Ita kaɗai ta san abin da take ji idan har ta tuna da aure za a yi mata, auren ma na dole. Da ƙyar ta yi alwala ta yi sallar magariba, shine take zaune har lokacin akan sallayar tana ci gaba da kukan nata. Tsayawa yayi daga bakin ƙofar Ƙofar tata kallon ta yake yi kallo mai cike da tausayawa, baya son abin da zai bata mata rai ko kaɗan. Yana jin kamar idan suka saka ta kuka bai riƙe kalaman ƙarshe da Amma ta faɗa masa ba akan ƴan uwansa da kula da su, shi yasa bai taɓa bari ta yi kuka da shi ba. Baya jin kuma zai iya zuba ido ta ci gaba da zubar da hawaye. Taso ya ce mata, sai a lokacin ta san yana tsaye a wajen. Ɗagowa ta tana kallon sa, yi mata alamar ta tashi. Ta miƙe da ƙarfi ƙaraso wajen da yake tsaye. Please ki daina kukan nan, kin ji ko? Hamma Abi baya so na, yana son ki mana, duk abin da yake yi a yanzu saboda son naki ne. To ni bana son Hamma Muhammad, wallahi bana son shi. Aryan kike so ko? Da sauri ta daga mishi kanta. To ki yi shiru ki daina kukan nan, kar kanki yayi ciwo. Goge hawayen ta yi da bayan hannuwan nata, sannan ya ce zo mu je mu. Binsa ta yi har waje, ya buɗe motarsa ya ce mata ta zauna, sannan ya koma ciki ya samu Kamal da Sadiq suna magana. Aryan kuma yana tsaye kawai hannayensa zuba a cikin aljihu. Kana gani ka san yana cikin yanayi ne, amma kuma yanayinsa na ƙarfin hali ya kasa bayyana yanayin halin da yake ciki a zahiri. Kiransa Lami ɗaya ya ce masa Kamal ya jira su dan Allah. Ya ce to, suka fito tare, ya kai shi har gaban motar tashi, sannan ya buɗe masa mazaunin direba. Kamshin turarensa ne ya fara sanar da ita ya zo wajen. Da sauri ta ɗago kanta. Sai a lokacin ya gane abin da Lami ɗin yake nufi. Motar ya shiga ya zauna, ya karkato da jikinsa yana facing ɗinta sosai. Wani irin cikurkuɗaɗɗen yanayi ya shiga zagayawa a tsakaninsu. Kukanta na fita ƙasa ƙasa, kukan da yake sake haddasa masa wani irin yanayi a zuciyarsa da gangar jikinsa. Hannunsa ya miƙa ya kamo nata ya saka su a cikin nasa. Kukanta ne ya tsaya cak kamar an ɗauke ruwa. Motsa bakinsa ya yi a hankali cikin muryarsa da ta yi wani irin dadishewa ya ce please ki daina kukan nan. Yana taɓa ni sosai. Zuciyata tana wata iriyar bugawa, tana min ciwo kamar za ta faɗo ƙasa. Bata ci gaba da kukan ba sai ajiyar zuciya da take saki a hankali a hankali har sai da ta daina gaba ɗaya. Har lokacin hannunta yana cikin nasa yana kallon ta. Sai da ya tabbatar ta tsaya ta yi shiru gaba ɗaya sannan ya ce ban san me yasa Abi baya so na ba, ban yi laifin komai ba wallahi. Na kasa gane menene wannan abin yake faruwa. Dan Allah dan Allah yayi haƙuri. Ban san ta yadda zan iya ɗaukar wannan abun ba, ba zan iya jure rasa ki ba. Ina son ki Raihana, ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ban taɓa son wata ba sai ke, please kar ki bari na rasa ki. Kuka ta sa mata, abin da take so da burin ji daga bakinsa kenan ya ce yana son ta, sai gashi ya faɗa a yanayin da ita kanta bata san me za ta yi ba. Oh ya Allah, ya ɗan daki sitiyarin motar, hannunsa ya buɗe kamar zai jawo ta jikinsa, sai kuma ya dunkule sannan yana girgiza kansa. Kina so na janyo ki jikina, please ki daina kukan nan, bana so na yi abin da zan saba wa shari'a, please ki daina dan Allah. Na daina, yauwa na gode, ki min alƙawarin ba za ki ƙara kukan nan ba. Ba zan ƙara ba, yauwa mun bar wa Allah komai. Kina ji na? Jin yadda yake numfashi yana wani irin fitar da sauti. Hakan yasa ta kasa magana. Dama can ina da tabo a zuciyata Raihana. Zuciyata ba ta da ƙwarin da za ta iya ɗaukar waɗannan abubuwan. Za ka iya, ta ce tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Ta yaya zan iya? Zan iya kamar yadda kike tunani, amma kuma kila a lokacin zuciyata za ta daina bugawa. Ka daina faɗar haka dan Allah. To na daina. Ke ma ki yi mini alƙawarin ba za ki ƙara kuka ba. Idan kika ci gaba da kuka zuciyata za ta ci gaba da karyewa. Ba zan sake ba. Na gode sosai. Komawa za ki yi? Komawa za ka yi? Insha Allah gobe zan koma, dan Allah kar ka tafi. Kallon da yayi ba zai iya zama ba bayan ya san canja ra'ayin Abi ba abu ne mai sauƙi ba. Ki shiga gida to. Zan kira ki idan na koma. Bude gate din aka yi, Muhammad ne ya leko kamar mai neman wani abu. Wani tunani ne ya faɗo wa Aryan, ya kalle ta da sauri. Kar ki gaya mini wannan mutumin Abi zai bawa ke? Eh shine. Me? Aiko ba zai yiwu ba wannan din? Eh mana, Hamma Muhammad ne. Idan har shi ne kuwa ba ni da wani option da ya wuce na sace ki kawai. Da dai a bawa wannan ɗin iskan yaron, wallahi gwara na gudu da ke. Dan Allah ka yi haƙuri, ba za ki bi ni ba? A'a kawai dai wasa nake yi miki, ki shiga gida kar Abi yayi faɗa. Okay tom, sai da safe, sai da safe, ya faɗa yana kallon ta har ta shige cikin gidan. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ciro wayar sai ya kira Kamar ya ce su tafi. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.